Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in yi amfani da wannan dama wajen yin takaitaccen bayani akan platform na AdMob. AdMob dai wani website ne ko kuma wani platform ne wanda Google ta kirkira, wanda yana ɗaya daga cikin AD networks wanda Google ke amfani da su bayan AdSense da kuma YouTube Partnership Program. So shi AdMob an yi shi ne don mutanen da ke a application developers, waɗanda idan suka yi developing application, to za su iya applying su nemi talla daga Google, su karɓi talla su sanya a cikin application ɗinsu, su kuma Google su dinga nuna talla. To wannan tallai da suke nuna a cikin application naka, su kuma abin da suka caji shi wanda ya ba su tallan, za su dinga rabawa, suna baka kashi 60 a cikin 100, su kuma suna ɗaukar kashi 40, saboda kai ke da application ɗin, ciki aka yi tallai. Su kuma nasu isarwa a matsayinsu na mutanen tsakiya, wato middlemen, su ne za su ɗauki wannan 40% ɗin. An ƙirƙire shi ne domin waya, applications na waya, saboda haka baya aiki a website, despite ana amfani da shi a website ta wasu hanyoyi daban-daban, ta wasu hanyoyi, amma dai cheat ne wanda idan mutum ya yi tricking ne, in suka gane za su hukunta shi daidai yadda ya kamata. Sannan an ƙirƙire shi ne domin mobile application developers, waɗanda suke developing application. Kar mutum ya developing application ya yada, ya yaɗu, mutane suna amfani da shi, amma shi kuma baya da wani abu da yake amfana da shi. Saboda haka sai aka ƙirƙiri shi wannan program ɗin wanda ake amfani da shi wajen yaɗa talloli. Wannan tallan ita ce take biyan kuɗinka. A kiyaye, ba wai dan mutum ya yi amfani da application ɗinka ya kunna data ba, ba a nan ne ake samun ko sisi ba. Ba ruwan application mai application da datar ka. Tallan da ake nunawa a ciki shine karuwan shi. Saboda haka wannan shine ake ce ma AdMob a taƙaice. Shi ma AD network ne, wato AD network wani advertisement networks wanda ake amfani da su wajen sanya talloli. Ya danganta ga wani platform ne. Akwai platforms ɗin da su iya website kaɗai suke advertising, akwai platforms ɗin da suna yin na website, suna yin na abin nan, na shi kan shi abin nan ɗin, a shi kan shi na mobile applications ɗin. Kamar su kansu Google ɗin suna da na website, shi ne suke kira AdSense program, sannan kuma akwai YouTube Partnership Program wanda ba banda AdMob ɗin. To sai dai da na ce developers kaɗai, ba dole sai developer kaɗai ba. Wasu suna biyan kuɗi a yi masa application wanda suke ganin yana da farin jini ko kuma za su iya yaɗawa, musamman idan mutum yana da access na mutane, mutum yana da YouTube channel wanda yana iya tallata application ɗin shi. Idan an mai, to zai iya biyan kuɗi ko nawa ne a yi mashi application. Idan aka mashi, sai ya yaɗa abin shi, duk abin da ya samu nashi ne, babu ruwan wanda ya haɗa maka application, saboda tallaka ce aka sanya. To ana yin wannan. Sannan kuma a kiyaye, mutane kusan mutum wajen uku ko huɗu sun yi man tambaya cewa wai sun biya kuɗi a yi masa application, sai aka ce wai su turo ATM card nasu. To wannan babu wani buƙatan inda za a ce maka ka bada ATM card number naka, babu wannan buƙatai. Babu wanda zai ce maka ka turo ma. Duk wanda ma ya tambaye ka ATM card number ɗinka, to ka zage shi, sannan kuma ka hana shi. Sannan kuma idan wani abu nashi ya shigo hannunka, ka ba shi, kai ma ya zama ka yi retaliating abin da ya ƙoƙarin ya maka, saboda ya so ya damfare ka ne. Babu inda ake buƙatar ATM card ɗinka. Sannan kuma ba inda ake buƙatar wasu kuɗi wajen. Akwai wanda ya ce min ma an ce mai wai an biya kuɗi ake buɗewa. To ba kuɗi ake biya ba, kyauta ake buɗewa, sai dai idan lada za ka biya shi ya buɗe ma, wannan babu laifi. In baka iya buɗewa da kanka, mun yi bayanin yadda ake buɗewa, mun yi bidiyo. Saboda haka idan ba za ka iya buɗewa ba, ko kana tunanin za ka iya samun matsala wajen buɗewa, to za ku iya ciniki da wanda ya je zai iya, ya ce zai buɗe maka, sai a buɗe maka. Wannan ba laifi ba ne. Amma mutum ya ce maka wai Google ɗin ce ke biya, ake biyan wani kuɗi sannan a buɗe, wannan ƙarya ce. To abu na biyu kenan. Yadda ake registration, mun yi bidiyo a kan shi. Yadda za ka yi register, za ka shiga apps.admob.com ne. A nan za ka cika suna, za ka cika email ɗinka in kana da Gmail. Suna amfani da Gmail ne kaɗai saboda Google service ne. To bayan ka yi wannan, ka yi registration, ka tabbata cewa da sunan wajen rubuta address, address ɗin da ka sanya, ka sanya address ɗinka wanda za a iya neman ka a same ka. Sannan kuma address ɗin na biyu, address biyu ne ake buƙata. Na ɗaya ne daidai dole, na biyu kuma optional ne. To shi ma na biyun ka ƙyale shi blank, ka rubuta namban wayanka, saboda za a buƙace ka akan namban waya. In baka rubuta ta ba, shi ma kana ruwa. Za ka iya missing verification, wanda zan yi magana kan shi a nan gaba kaɗan. To sai ƙa'idojin shi. Ƙa'idojin Google AdMob yana da yawa gaskiya. Na ɗaya dai, idan sun sanya talla, kai ba za ka sanya tallan ka duba a cikin wayarka ba. Na biyu kuma, ba za ka sa wani ya dinga maka clicking ba don ka samu wani abu. Na uku, ba za ka dinga yaɗa ma 'yan uwa da abokan arziki ba iya yasu yasu, saboda suna tracking location. In suka ga duka traffic ɗinka daga location ɗaya ne ke zuwa, sun san kai ne da 'yan uwanka kuka tare don ku tara ma juna kuɗi. Ko kuma suka tura ma wani kace duk rana ya dinga maka clicking, ko kuma ya dinga buɗe application ɗin yana ganin talla kai don ka samu wani abu. To idan suka ga cewa mutum ɗaya ne ke ta repeating, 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 to shi ma saɓa ma doka ne. Wanda ka saɓa ma doka kuma, ƙaranci abin da za su iya yi shine su suspending na samayya ko kuma su suspending na application ɗin na zuwa wani lokaci. Idan ma suka so, za su iya sheƙe application ɗin, za su iya sheƙe account ɗinka na AdMob ɗin ko da ka tara kuɗi ko nawa ne. Sannan kuma idan suka sheƙe maka account, ko da kuɗinka sun isa a biya ka, to ba za a biya ka ko sisi ba, saboda ka saɓa doka ne, su ma za su saɓa maka doka. To wannan kaɗan kenan daga cikin ƙa'idojin shi, amma kar a manta, za su iya canza doka, sannan kuma za su iya ƙara doka. Za su iya canza wata wadda na faɗa, nan gaba ka ji babu ita. Za ka iya jin kuma sun ƙaro wata wadda ban faɗa ba, kuma ka ji akwai ta. To yanzu dai ina magana as of now ne, yanzu yanzu. Menene hukuncin wanda ya karya doka? Shine ana sheƙe account ɗin shi. Za su sheƙe maka account, kuɗin da ka tara sun tashi a banza a wofi, saboda haka ba za ka samu ko ƙwandala ba. Yadda ake buɗe account ɗin shi ma, kamar yadda na faɗa, na yi bidiyo akan yadda ake yi da yadda ake generating ad units da yadda za ka yi implementing ɗinsu a cikin application. Na yi magana wannan, idan an duba a YouTube channel ɗina za a samu. Sannan kuma sai abubuwan da ake buƙata shine na faɗa, kamar yadda na faɗa, akwai Gmail, akwai katin zaɓe. Katin zaɓe shi ma, katin zaɓen ya zama permanent ba temporary ba, ko kuma katin ɗan ƙasa shi ma ya zama permanent ba temporary ba, ko kuma driving license, driver's license, ko kuma abin na international passport, saboda akwai verification da mutum zai yi. Shi wannan verification ɗin, idan mutum ya samu $10, to za su tambaye shi ya yi address verification. Address verification, wancan address ɗin da ka sanya masa ka ce ai kai ɗan unguwar Dawanau ne, Dawanau ne unguwarku, a bayan gidan masu hankali nan ne gidanku, to za su yi amfani da wannan address ɗin su aiko maka da wasu pins guda shida, wasu pins ƙwara shida a cikin envelope. Za su aiko su tun daga kamfanin Google, za a turo su, su biyo ta post office ɗin garinku a zo a neme ka. Shi yasa na ce a sa number waya a ƙarƙashin address, wajen da ake rubuta address na biyu. Saboda haka sai ka ga pin ɗin ta zo da number waya ka. Saboda haka ko daga ina kake, sai a kira wayar ka a ce kana ina, wane, ina kake, ga saƙo ya zo maka daga kamfani kaza, ko kuma ga wani saƙo nan da sunanka da number wayarka, sai ka je ka ansa. Usually akan ɗan ba su 200, in ma ka ga dama 500, in ka ga dama kana iya ƙyale su. To wannan kenan. Bayan wannan pin verification ɗin, zaka je, sai wanda ya kai $10 yake pin da verification. In baka kai $10 baka da buƙatar pin verification. Sannan kuma sai ID verification. Shi ma ID verification ɗin, shi ma lokacin da ka kai $10 za ka yi scanning, za ka ɗauki hoton shi wannan permanent voters card ɗin ko driver's license ɗin ko international passport ɗin ko voters ko abin nan national ID card, za ka yi snapping ɗin shi, sai ka uploading masu. Za su yi reviewing, su duba su ga sunan da ka sanya, address ɗin da ka sanya, da date of birth da abubuwan da dai ka sanya, shin yayi tallying, yayi corresponding da wanda ke jikin ID ɗin? Idan yayi corresponding, to shi kenan ka sha. Za su ce maka to yanzu ka gama, your account is fully verified. To da an yi verifying, yanzu abin da ya rage maka sai ka ci gaba da tara kuɗi. Ba sa biya har sai ka tara ƙaranci $100. Idan mutum bai tara $100 ba, to ba zai samu payment ba a wannan watan. Za su yi ta tara maka. Misali, let's say a yau watan January muke, sai ka tara $30, sai watan February ka tara $50, har yanzu dai baka kai ga samun $100 ba. Don haka da watan January da watan February duka baka da payment. To amma idan ya kai watan maybe March, a nan wajen kuma ya ka samu $50, an haɗa za ka ga $120 ta tashi. Saboda haka wannan kuɗin za su biya ka su a watan April. An fahimci abin da nake nufi? Idan na samu $100 a cikin watan January, to wannan dala ɗarin ba zan karɓi biyan ta ba, za su biya ni a wannan watan January ɗin ba, sai sun tantance, sun maida man kuɗin a balance a cikin watan 1 ga watan January, 1 ga watan February za su yi wannan, su maida man su a balance. To daidai ranar 21 ga wata, idan kuɗina sun kai $100, 21 ga wata za su turo man kuɗina. Za su turo maka account ɗinka na banki. Akwai inda za ka sa account ɗinka na banki. Ba za su baka damar sanya account ba har sai ka kai $10, sun san you are serious. Saboda ba za su baka dama ba kawai daga buɗe account yau a ce to sa account number.
Verification. No, sai ka kai $10 sun tabbatar yes, you are serious. To sannan ne sai a baka dama kai wannan PIN verification ɗin, kai ID verification, sannan kuma ka sa account number. A advisably ya kamata a ce account number da za ka yi amfani da ita ta domiciliary account ne. Domiciliary account shine account ɗin da ke accepting international currency. International currencies, kaman misali an ce international currencies, ana nufin kuɗaɗen waje. Kuɗaɗen waje kamar misali dala, kamar pound sterling, kamar kila kamar pound sterling, yuan na China, euro na Europe, da dai duk wani kuɗi wanda ake supporting, especially wanda mu abin nan ɗinmu, forex ɗinmu yake supporting a nan Najeriya. So ya kamata a ce kana da wannan account ɗin, saboda idan an turo za ka yi receiving a dala, sannan kuma za ka je bankin ka kai withdrawing a dala, sai ka tai black market ka saida ta ma fi tsada. To wannan kenan. Bayan ka yi wannan, ka sun biya ka, na ce maka aje a mallaki domiciliary account. Yanzu misali idan kana da naira account a banki, let's say kamar ni ina da GT Bank, to misali kana da GT Bank account, to yanzu baka da buƙatan kuma ka je GT Bank ka ce to a bani form zan buɗe wani sabon account. A'a, cewa za ka yi a baka form na additional account, wato kana da wani account ɗin kana so ka ƙara ne. Sai dai idan bankin da ka je kana so ka buɗe domiciliary account ɗin baka da account da su kwata-kwata, to shine za ka zo ka ce to kana da buƙatan za ka buɗe domiciliary account da su, za su baka details ɗin yadda ake yi. Kamar GT Bank, yadda na sani, idan kana da saving account da su, kyauta ne za ka buɗe, kuma ba tare da ka sanya ƙwandala a cikin shi ba. Za su turo maka account number ka, za ka sanya a Google, ba za su taɓa tambayar ka ƙwandala ba har sai lokacin da suka sanya kuɗin ka suka shigo ciki, kuma za ka cire. Kuma ba ina jin kamar ma a charges ɗin bai fi in za ka bar dala ta yi shekara ba za su taɓa ƙwandala a cikinta ba, har sai lokacin da kai withdrawing, sai ya kai shi ma certain amount, kuɗin sun kai wani yawa, sannan ne suke taɓa dala ɗaya, wanda is rare ma kaga sun taɓa dala ɗaya, dala 2 haka dai za ka ga sun taɓa. To wannan kenan. Ranar da suke biya, kamar yadda na faɗa, suna biya ranar 20, ranar 21 ga wata. Wannan kenan a taƙaice. To have a nice day.